Yanzu irin su Garzali Musa Obasanjo, babu yanda za ka cire su daga cikin mutanen kirki na Kwankwasiya. Irin su Baffa Bichi, baka isa ka raba su da cewar su ba mutanen kirki bane. Garzali Obasanjo nan tun yana yaro ƙarami yake fafutuka, yake faɗi tashi akan Kwankwasiya. Dukkanin wanda zai fito ci mutuncin 'yan Kwankwasiya, shine na farko da yake fara zuwa izo i kare martabar Kwankwasiya da 'yan Kwankwasiya, kuma sai da ya faranta kowa rai a jihar Kano.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Mutanen jihar Kano, mutanen kirki, mutanen da suka san ya kamata. Abin da yake tafe da ni, na zo ne in yi kira ga gwamnanmu, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamna mai adalci, mutumin kirki, wanda mutane da yawa sun masa shaida ta arziki, wanda izo isa mu Kano an mata yankan kunkurin bala, an mata wulakanci, an mata kaca-kaca. Shekara 8 ana azabtar da mutanen Kano, ana keta makarantu a siyar, ana wulaƙanta gurare, ilimin an mai da shi ma ba a san komai ba. Titunan mu duk inda ka zaga sun yi baƙiƙirin duhu ko ina. Amma yau cikin ikon Allah, mu da muka zaɓe shi da hannunmu, dole mu fito mu gode masa bisa fitilu da aka saki ko ina, makarantu ana ta kai kayan aiki, hanyoyi ana ta gyarawa. Ba abin da za mu yi Allah sai godiya, sai kuma mu gode wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf domin yayi namijin ƙoƙari akan wannan. Saboda haka dole ka zo wanda yayi abin arziki ka yaba masa, kuma a taya shi da addu'a, domin Injiniya Abba Kabiru Yusuf fa yanzu addu'a yake buƙata. Kuma muna yi fatan alheri, in Allah da populous vote nan sai ta tabbata akan Abba Kabiru Yusuf bi iznillahi ta'ala.
To, kiran kiraye-kiraye kuma fa da ake jiwa daga tsagen ku yana ta bullowa.
Kiraye-kiraye dole su ɓullo.
Ta ƙarƙashin ƙasa.
Dole su kiraye-kiraye su ɓullo. Domin akwai mutanen kirki a Kwankwasiya, NNPP Kwankwasiya akwai mutanen kirki. Yanzu irin su Garzali Musa Obasanjo, babu yanda za ka cire su daga cikin mutanen kirki na Kwankwasiya. Irin su Baffa Bichi, baka isa ka raba su da cewar su ba mutanen kirki bane. Garzali Obasanjo nan tun yana yaro ƙarami yake fafutuka, yake faɗi tashi akan Kwankwasiya. Dukkanin wanda zai fito ci mutuncin 'yan Kwankwasiya, shine na farko da yake fara zuwa izo i kare martabar Kwankwasiya da 'yan Kwankwasiya, kuma sai da ya faranta kowa rai a jihar Kano. Ka ɗauko yanzu ka dawo kan Baffa Bichi. Baffa Bichi mutumin kirki ne. Na ji wani ya ce wai tsintarsa aka yi a hanya. To ai tsintar Baffa Bichi a hanya ya fi wanda aka shayar da shi nono aka girma da shi i butulci. Rabi'u Suleiman Bichi shine Kwankwasiya ta masa gida, ta masa riga, ta masa wando, amma izo yi butulce isa duk har Kwankwason sai da ya sa shi kukan zuci. Bare mu na ƙasa 'yan Kwankwasiya, ba wanda ransa bai ɓaci ba a tafiyar da Rabi'u Suleiman Bichi. Yau sai Allah ya haɗa mu da Baffa Bichi. Baffa Bichi izo an tsince shi anya, amma ya fi wanda aka riƙe shi aka raine shi wallahi.
Wai amma batun da ake ta yi cewa shine wai zarge-zargen da ake duk da dai cewa wasu maganganun sun fito na cewa daga tsagen waɗanda aka tsinto ɗin ne ake tunanin cewa kuke ta so ƙoƙarin ku ga cewa Kwankwasiya tana tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ta ware ta zama daban-daban.
Ai Kwankwasiya, dukkanin mutumin da ya yi abin alheri a Kwankwasiya, 'yan Kwankwasiya mantuwa ce da su. Yanzu nake gaya ma fa, mutumin da ya samu takaici da kukan zuci, Rabi'u Suleiman Bichi. Baffa Bicin nan fa da izo ba fa yaron Kwankwasa bane. Ka sani an haɗu da shi ne a hanya, amma sai ya fuskanci 'yan Kwankwasiya suna cikin damuwa, mutanen Kano suna cikin matsi, suna son Abba. Ya zo ya ruwa ya makarbiya, ya shiga cikin zaɓen nan, ya ɗebi dukiyarsa inarka, aka shigo zaɓe, ya tsaya ka'in da na'in, banda barazana da aka yi masa ta iyalinsa, banda barazana da aka yi masa ta dukiya, aka nuna masa kuɗi, amma mutumin nan ya tsaya ya ce sai ya faranta wa mutanen jihar Kano rai. Kuma aka ya zo ya faranta mutanen jihar Kano rai. Aka zo aka ji zaɓen nan, banda shi a cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, na rantse da Allah ba kowanne ne zaka je a yi masa tayin da aka yi wa Baffa Bichi bai tsallake wannan tayin ba. Cikin minti 5 isai da zaɓen, ba wani abu bane. Rabi Suleiman Bichi ba haka yi mana ba. Amma yau Allah ya kama na Baffa Bichi, mutumin kirki, mutumin Allah, kaifi ɗaya, ba shi da tsoro, jarumi. Kuma suka zo suka haɗu da irin su Garzali Musa Obasanjo, jarumai wanda ba sa tsoron kuma in dai gaskiya ce za su fito su faɗe ta. Kuma wannan aikin da Garzali Musa Obasanjo yake, ai gyara yake yi, gyara yake kawowa a cikin layin, domin idan almundahana kuka zo da ita, idan shugabannin ba su sani ba, to su sani cewar fa ga wata almundahana ta tasowa, ana nema a ƙasar tsarin.
Magana ake na cewa fa ana zargin su Garzalin kamar kwangila suka ɗauko domin ganin cewa sun kawo wa jihar Kano tare da Kwankwasiya abin da zai mai da
su. Da Allah ka bar wannan maganar da Allah. Ya irin su waɗannan mutanen da aka shayar da su tun suna ƙanana suke tare ake cike kare martabar Kwankwasiya, zuwa yanzu da suka girma suka fara zama da tijai.
Duk a baya ba su ɗauki kwangila ba sai yanzu. Baffa Bicin nan bai ɗauki kwangila tun a baya ba sai yanzu. Idan da fa kwangila zai ɗauka, ba fa zai shigo tsarin nan ba. Amma saboda ya faranta mutane da suka shigo suke a ciki, kuma suke ta yin abin da suke yi na alheri don su ga gwamnatin nan ta kafu. Sannan kuma sai a zo a samu wani shugaban jam'iyya, ka zo kai kinkirin kin a ɗaki, ka ce wai mun dakatar da Baffa Bichi daga jam'iyya sakamakon wasu mutane. Yayin na yake wannan? Kai baka wannan kujerar ma ba cancanta da kai ba. Ya kamata a gaggauta ajiye ka daga wannan kujerar, a nemo wanda isan me yake, wanda zai iya haɗa kan mutane, a sashi a wannan kujerar. Amma irin ku bai kamata a basu a cikin wannan kujerar ba. Gwamna, muna kira gare ka, irin waɗannan mutanen ka dakatar da su daga shugabanci, a nemo wanda isan abin da yake yi. Sai da mai girma Kwankwaso sai da kewaye state 36 na Najeriya ina neman al'umma. Abba sai da muka yi 44 local government ana neman al'umma. Mutane fa ake nema. Kuma aka samu zakakure irin su Baffa Bichi, aka samu wasu daga ciki wanda suka zo suka goyi baya. Amma wayan waɗanda suke bada gudunmawa irin su wai ake cewa an dakatar. Har na ji wani yaro ya fito yana magana wai Baffa Bichi ba san Kwankwaso yake ba. Kai zawa'i, ka sani sai da muka yi shekara 12 ana fafata da ku a yankin APC, su Ganduje su tara ku a hall su ce ɗan Kwankwasiya an ganshi a kashe shi kamar kyankyaso. Baka dawo ba sai da aka ci mutuncinka, aka je aka kafawa wadda ta fi ƙaunar ka a duniya kyamara, aka yi mata alheri, ta ce baka kyautata mata. Sannan wannan takaicin yasa ka fita ka dawo Kwankwasiya. Yau ake haɗo kai da kai dan a rushe tsarin nan namu na Abba. To wallahi a hirdin ku ba ku isa ba. Irin ku sai mun dakatar da ku. SA aka baka, shi ma ɗayan SA aka bashi, duk an baku ne don ku je ku taimaki mutane. Yanzu zaka zagi Tijjani Gandu, zaka zagi Ibrahim Ma'azan Sanata. Waɗannan su kullum aikin sa fa su je su ya za su taimaka wa al'umma, ya za a yi su zo su taimaki gwamna, ya za a yi su yaɗa ayyukan gwamna. Tijjani Gandun nan, ka duba yadda ya taimaki wanda suka shigo daga tsaginsa, daga babura zuwa motoci, ya yaɗa alheri. Dole ka yaba masa. Irin waɗannan ake so, amma ba ku da za a zo a ɗauki wani abu da ba zai kashe iruwa a baku ba, ku zo ku ci mutuncin waɗanda suka taimaki wannan tsarin.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira ga dukkanin 'yan Kwankwasiya, mu dawo hayyacin mu, mu dawo mu nutsu, mu san wanda ya taimake mu, wanda ya faranta mana, wanda ya kyautata mana. Na rantse da Allah za mu da yawa idan har aka tafi a haka ana cin mutuncin wanda suka taimaka, to mutane fa za su ji tsoron ɗauko jaka su ce za su shigo Kwankwasiya, domin izina ta faru ga Baffa Bichi. Ina kira ga mutane wanda za su zo su kafa kyamara, su zo su dinga cin mutuncin mutanen arziki wanda su ba su yi kowa komai ba, ba su kyautata kowa komai ba, su shigo tsarin a unguwarsu ma da aka ba su iya ba wanda ba za su iya fitar da mutum biyu wanda suka taimaka ba. Garzali Musa Obasanjo yanzu haka empowerment zai yi na kusan mutum 30, banda mutane da isa mawa aiki daga state government zuwa federal government sun fi mutum 25.